Wai me aka yi? Me suka ce? Me ke faruwa ne? Wasu mutane suna da son jin gulma, abu ko da bai shafe su ba, suna Allah Allah su jiya aka yi, kamar yadda wasu ke zargi. Binciken da masana suka gudanar a Jami'ar Harvard a shekara ta 2012 sun gano cewa mutane suna jin daɗi sosai idan suna magana game da kansu ko wasu, saboda yana motsa ɓangaren ƙwaƙwalwa da ke da alaƙa da jin daɗi. Wannan shine ɓangaren da ke sakin dopamine, wato sinadarin da ke sa mutum farin ciki. Wata mata, Nafisa Ibrahim, ta ce ita fa saboda son gulmarta, har a daidaita sahu idan ta ji ana gulma sai ta ji kamar kar ta sauka, ji take da ma ta bisa a ƙarasa da ita kawai. Wata kuwa cewa ta yi ai gulma ba ta yi mata rana ba, inda ta taɓa gulma wata ƙawarta, abin ya dawo kunnen ƙawar tata, ta turke ta sai da ta ji kamar ta nutse saboda kunya. Tun daga ranar ta yi wa kanta faɗa, take jan bakinta ta yi shiru. Wani matashi kuma, Alamin Yusuf, cewa ya yi tabbas gulma fa akwai daɗi, kuma wasu mazan ma suna yi, amma kawai tasu ba irin ta matan ba ce, don su yawancinsu ba sa gulma 'yan uwansu maza, sun fi yi akan 'yan mata, ba kamar mata ba da yawancinsu suke aibata junansu. To amma masana sun ce gulma fa ba abu ne mai kyau ba, kuma sau da yawa tana barin baya da ƙura, kuma tana zubar wa mutum mutuncinsa da ƙimarsa, musamman idan ta zame wa mutum jiki, abun babu kyau sam. Yaya kuke ji idan kuna gulma ko kuka ji ana gulmar ku? Ku rubuta mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.